Sannan kuma sallar farilla ita ce sama da kowace sallah. Da yawa da azumi mutane sukan fita a je a yi tahajjud, in an gama kuma zo su kama bacci su ki tashi su sallar asuba, sai rana ta hudo wajen ƙarfe 9 a ce ai je ai mun daɗe a wajen tahajjud. Ba a haka, saboda ita sallar farilla in zaka kwatanta ta da sallar nafila, zaka kwatanta ta ne kamar da faɗin birnin Kano. A ce tun daga gidan na mata har abin da ya kai Rimin Gata, tun daga Mil 9 abin da ya kai Ɗan Gwauro, duk baki ɗayan nan shine Kano. To ka sa ka tafi ka rushe su kaf, sai ka gina ɗaki ɗaya, shine wannan tahajjud ɗin akan sallar farilla. Sai farilla ta tsaya sannan ake kula da nafila. To in an yi wannan shine za a shiga cikin ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. In ka kiya wannan kai wannan, sai ka sami yardar Allah ya soka. A lokacin ne in ka roƙe shi zai amsa, an ka nemi tsari zai tsare, komai sai ya maka subhanahu wataala. To wannan nake son a ƙoƙari a kiya, musamman malamai su zama sun saita mutane, kar su bar mutane akan yanda ransu yake so, sai abin da shari'a take so za a ɗora su su tafi akan ladabi na shari'a. Shine za mu samu duk abin da ake buƙata na duniya da lahira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.